Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙawarta ce sanadi. Babi na 16. Ihsan kwantawa ta bayan ta cire kayan jikinta, saboda bata fiye bacci da kaya ba. Tunanin hirarsu da Ayan ta fara yi, tana tunanin shikenan duk macen da bata da budurci mijinta ba zai so ta ba, ko da ko ba 'yar iska ba ce. Na san duka maza ba kamar Ayan suke ba. I'm sure da akwai waɗanda za su yarda da ƙaddara. Haka ta dinga tunani har barci ya gaba da ita. Husna kam yanda ta ga rana haka ta ga dare. Tana tunanin Ayan wani irin mutum ne. Ta san duk sauran samarin Ihsan da an je an faɗa musu ƙarya suke haƙura da ita. Amma shi Ayan ya bambanta da su. Dama ko sauran ba son ta suke yi ba, ko kuma ba su isar da saƙo yanda ya kamata ba. Juya kwanciyarta ta yi tana kallon silin. Kallon agogon bangonta ta yi ta ga ƙarfe 2:30. Wallahi sai ka so ni. Wallahi sai na tabbatar ka tsani wannan shegiyar. Wallahi sai ka so ni. Kai ne kaɗai mutumin da na taɓa so a rayuwata. Runguma filo ɗinta ta yi kamar ta runguma Ayan. Tana ta kuka sosai. Sai kissing filo take tana kuka tana cewa, "Please ka so ni, kar in aikata abin da ya fi na da muni. Don wallahi ba zan iya rayuwa in ganka da Ihsan ba. Ba zan iya rayuwa ba, mutuwa zan yi." Ta faɗa da ƙarfi tana wurgar da filon da ta rungume. Ƙasa ta dawo ta kwanta don ƙasa tana kuka kamar ranta zai fita. Me yasa, me yasa ake hukunta ni haka ne? Na san na yi laifi, amma wannan hukuncin ya min tsauri. Ya Allah ka cire min son shi, ko kuma wallahi in kashe Ihsan. Wallahi Allah ka cire min shi daga raina. Zan aure shi, ko kuma wallahi sai na hallaka duk macen da ya ce yana so, ko da kuwa uwata ce. Ta faɗa da ƙarfin tsiya. Ji ta an buɗe ƙofar ta, da sauri ta ɗaga kai ta kalli Mami da ke sanye da kayan bacci, amma ɗaure da zani. Ganin yanayin da ‘yar take ciki ya sa ta yi saurin ƙarasowa cikin ɗakin tana, "Baby, menene ya faru?" Ta tambaye ta tana zama nan ƙasa tare da tallabo white face ɗinta. Husna bata amsa mata ba, sai hawaye take tana riƙe hannun Mami da ke gefen kunnuwanta. "Baby, please ki mun magana. Ni mahaifiyarki ce, me ke damunki?" Ta tambaye ta cikin tashin hankali. Cas bata ce ba, kuma bata taɓa ganin haka a tare da ita ba. "Don Allah ki man magana," ta ƙara tambayar ta. A hankali Husna ta ɗauki hannun Mami ta ɗora kan zuciyarta da ke beating. Idanuwa Mami ta zaro da ta ji yadda heart ɗin ‘yarta yake harbawa kamar zai fito waje. Inna lillahi. Baby, menene matsalarki? Me ya samu zuciyarki haka yake gudu da ƙarfi? Please ki mun magana, ta faɗa tana ƙurawa ‘yarta ido. Husna babu bakin magana, 'cause ko a mafarki ba za ta taɓa faɗa wa Mami Ayan wanda Ihsan za ta aura take so ba. Ta san Mami ta fi ji da Ihsan fiye da ita. Kuka ta dinga yi tana dafa ƙirjinta. Cikin tashin hankali Mami ta fito don kiran babanta. Husna kwantawa ta yi nan ƙasa tana kuka tana shure-shure da ƙafafuwanta, kuma hannuwanta biyu kan ƙirjinta. Few minutes later, babanta ya shigo tare da Mami. Ɗaga ta ya zaune yana tambayar ta abin da ke damunta. Amma ba ta cewa komai sai kuka. Nan Mami ta fashe da kuka tana cewa, "Alhaji, ka kira likita, kar zuciyar ‘yata ta fashe. Akwai wani abu da yake damunta," ta faɗa tana amshe Husna da ke kan cinyar babanta. Miƙewa ya kira namban family doctor ɗin amma a kashe. Dawowa ya ɗakin yana cewa, "Namban shi bai zuwa, kawai tashi ki canza kaya mu kai ta asibiti," in ji baban Husna. Da sauri Mami ta miƙe shiga ɗakin ta ta sanya long hijab, sannan ta shiga ɗakin ƙanwar Husna da ke sharar barci ba tare da ta san abin da ke faruwa ba. Ta shaida mata za su kai Husna asibiti. Ita ma ɗakin ta zo ta ga yayarta sai kuka take tana, "Wayyo zuciyata. Wayyo, ku cire man shi in huta." Durƙusawa ta yi gabanta tana, "Anty, lafiya? Me ke damun ki?" Husna banza ta yi da ita ta ci gaba da kukanta. Cikin wardrobe ɗinta Mami ta shiga ta ɗauko gown ta saka mata tare da hijab, sannan ta riƙe mata hannu suka fito. Har lokacin bata bar kuka ba. Sai wajen ƙarfe 3 suka iso asibitin. Kasancewar ba gudu suke yi ba. Suna zuwa aka amshe ta. Bayan an yi gwaje-gwaje, daktan da ke duty ya gano tana neman samun heart attack. Nan Mami ta ɗora hannu bisa kai. Ta fara kuka tana cewa, "Na shiga uku. Ban cikin masu yara da yawa. Me yasa?" Ta faɗa cikin kuka. Baban Husna rarrashinta ya dinga yi. Ƙarin ruwa aka yi mata tare da allurar barci. Nan take gaba da ita. Wannan ranar Husna ta yi bacci sosai don bata farka ba har ƙarfe 10 safiya.
Mami gida ta koma ta shirya tare da sa masu aiki su dafa wa Husna abinci, sannan ta kira Mom da sauran mutane ta sanar da su Husna na asibiti. A lokacin da aka kira Mom tana zaune falo, ita kuma Ihsan tana zaune kan dining table tana breakfast. Dan in har bata zuwa school to sai ta kai 11 na safe bata ci abinci ba. Tana jin Mom ta ce "Subhanallahi." Ta mai da hankalinta kanta tana sauraron wayar da take. Aikam tana jin abin da ke faruwa ta fashe da kuka tana cewa za ta tafi hospital ɗin. Da ƙyar Mom ta shawo kanta ta yarda ta jira Mom ɗin ta shirya, sannan suka tafi tare. Suna cikin tafiya, kasancewar Mom ke tuƙin, wayarta da ke ringing ta fiddo ta yi picking. Ayan ne, "Precious, na iso office, ya kike? Kin yi breakfast?" ya tambaye ta. Kuka ta fara yi wanda ya sa Mom kallonta. Cikin kuka ta fara cewa asibiti za mu, an kwantar da Husna. Jin kuka Ihsan ya sa hankalin shi ya tashi. Ya ce, "Wace ce Husna?" Ya tambaye ta duk da tana cikin tashin hankali, sai da ta harari wayar sannan ta ce, "Bestie na." "Oh, sorry, na mance. Shi yasa kike kuka?" Maganar shi ta ɓata wa Ihsan rai. Kawai sai ta kashe wayar ta ci gaba da kukanta. Ajiye wayar ta gefe ta ci gaba da kuka. Mom da ke tuƙi kallonta ta yi sannan ta ce, "Wannan kukan ya yi yawa, kuma ba na so, ya isa. Sai kuka kike kamar wacce aka yi wa mutuwa." Ta daka mata tsawa. Shiru tai amma hawaye ba su bar zubowa ba. Ita kawai tunaninta kar a ce son mutumin da ta faɗa mata shine silar rashin lafiyarta. Ayan na ganin ta kashe wayar ya saki murmushi. 'Cause intentional ya faɗi abin da ya faɗi. Tsoki ya ja yana cewa, "Ban san me yasa kika ɗauki yarinyar nan da muhimmanci ba." Ya faɗa yana zama kan seat ɗin shi na office. Shiru ya yi na wani ɗan lokaci yana tuna maganar da Husna ta faɗa mishi game da Ihsan ranar da ta tsaida shi. Ba halinmu ɗaya ba. Ina so in tambaye ka. Ya tuna. "I think she said that," ya faɗa wa kanshi. Sannan fuskar shi yana mamaki. Me yasa amma take yin haka? Ya tambayi kanshi. Ƙara gyara zaman shi yana cewa, "Precious, It's not special to her the way she is special to my Precious." Ya ƙara faɗa wa kanshi. Anyway, it's a matter of time. Mutane da bana so ba za su ziyarci gidana ba wannan karin, ya faɗa cikin ranshi. Ƙofa aka buɗe, Yusuf ya shigo ciki. Kallon Ayan ya tabbatar he is in a good mood. Amma da yake ɗan rainin hankali ne sai cewa yayi, "Duk da ya maganar mu ta jiya?" Ɗaura fuska Ayan yayi yana cewa, "Wace magana?" Dariya Yusuf ya yi, "Haba, ba kar ka ce min babu ruwana, ka bar min Ihsan ɗin." Hararar shi Ayan yayi ba tare da ya ce masa ƙala ba. Ka yi shiru. Please ka fitar min daga office. Ina aiki, Ayan ya faɗa mashi a taƙaice. "Oh, ka canza ra'ayinka kenan. Well, Allah ya taimaka. Rubbish," ya faɗa yana miƙewa. Ayan bayan shi ya bi da harara tare da jan tsoki. Wayar shi ya ɗauka ya ƙara kiran lambar Ihsan. Wayar na fara ringing bata ɗauka ba don ta san Ayan ne. Kallon ta Mom ta yi, "Baki ji wayan kina ringing ba?" Mom ta faɗa mata bata ce komai ba, ta ɗauki wayar ta yi picking ta ɗora kunnenta ba tare da ta ce ƙala ba. Daga can ɓangaren Ayan ya fara lallashinta yana ba ta sweet words. Ba ta magana sai dai murmushi saboda Mom da ke zaune kusa da ita. Kafin su kai hospital har ta kwantar da hankalinta. Kasancewar Ayan ɗin yana faɗa mata kalamai masu daɗi. Sallama suka yi sannan ta fito daga cikin motar. Room 6 inda aka kwantar da Husna suka shiga, a lokacin Mami zaune tana ba wa Husna tea tana sha. Husna na ɗaga kai ta kalli Ihsan. Ke ce sanadiyyar rufewar farin ciki na," ta faɗa cikin ranta, amma a zahiri ta saki murmushi. Da sauri Ihsan ta ƙarasa ta zauna bakin gadon tana kallon Husna da ta ƙara ramewa saboda rikicin da ta sa wa ranta. Ita kam Ihsan hawaye ne suka ciko mata don ana tunanin wannan wanda take so da ta faɗa mata shi ya sa ta shiga wannan halin. Bata san Ayan ɗinta take so ba. Hannunta Ihsan ta kama, ita ma Husna ta kama hannun nata. Husna ta faɗa cikin ranta. Mom ta ƙaraso bakin gadon suka gaisa da Mami, sannan Mom ta fara cewa, "Daughter, me ke damunki?" Mom ta tambaye ta. Husna murmushi kawai ta amma cikin ranta ta ce, "Ke faɗa wa shegiyar ‘yarki ta bar min Ayan." Ta faɗa cikin ranta amma fuskar ta ɗauke da murmushi. Wai ciwon zuciya ke neman kama ta, in ji Mami. Idanuwa Mom da Ihsan suka zaro. Ihsan ƙara riƙe hannun Husna ta yi. "Daughter, me ya jawo miki ciwon zuciya?" Mom ta tambaye ta. Ita kam Ihsan gani take yi saboda wannan dalilin ne. Ku tambayar min ita, babu irin tambayar da ban yi mata ba amma cewa take babu komai. In ji Mami da ke magana kamar za ta yi kuka.
Mom kama mata ɗayan hannunta ta yi tana cewa, "Haba daughter, ki faɗa min mana abin da ke damun ki." Murmushi Husna ta yi, "Wallahi Mom, ni ma ban sani ba. Haka nan kawai zuciyata ta fara yi min zafi." Ta yi musu ƙarya. Ihsan goge hawayen da ke gangaro mata ta yi. Husna kallon ta tai. "Da kin san abin da na shirya miki, da kin bar yi min kuka kin yi wa kanki kuka. Habawa." Husna ta faɗa cikin ranta, amma a zahiri ta ce, "Babe, ki bar kuka, ai zan samu lafiya." Ta yi assuring ɗinta. "Baby, ki faɗa min abin da ke damun ki, wallahi zan baki ko meye." Mami ta faɗa mata. "Please daughter, ki faɗa musu." Mom ta ƙara faɗa. Husna kan fuskar ta ɗauke da murmushi tana cewa, "Wallahi babu komai." Ihsan kam shiru ta yi. Haka Mami da Mom suka dinga rarrashin Husna ko za ta faɗa musu abin da ke damunta, amma ƙememe ta ƙi faɗi. Daga baya da ta ga sun addabe ta sai cewa ta yi, "Gidan su Ihsan nake son zama har a yi auren su." Ta faɗa don ta san haka zai fi mata sauƙi don next plan ɗinta. "Wannan ba matsala ba ne," in ji Mom. "In aka sallame ki sai ki je can direct. Da fatan za ki yi farin ciki," in ji Mami. Ba ƙaramin daɗi Ihsan ta ji ba don ita ko kaɗan ba ta gajiya da Husna. 'Cause ita halinta na so ne. A ɓangaren gidan Inna, mai aikin gidan su Ihsan kan matsala is getting worse. Don yanzu Rabe ɗanta bai zuwa ko ina sai gida. Kuma kullum rungume yake da wannan kwalin lemun yana cewa, "Son ta nake. Ku nemo min ita kar in mutu." Yanzu hankalin Inna ya fara tashi 'cause ko abincin kirki bai ci, sai dai ya dinga maimaita magana guda. Inna kam sai tsoro ke kama ta. Amma ba ta yi tunanin cewa magani ke da akwai cikin drink ɗin da ya sha ba, da akwai wurin da yake gadin karanta. Yanzu ko zuwa bai yi, in kuma an ci sa'a ya je, maƙale yake da wannan kwalin yana maimaita magana ɗaya. So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya. Kada dai ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku littattafai a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Tutar Arewa TV.